Taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharace-sharacen rayukanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, kuma duk wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Ina shaidarwa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidarwa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne kuma manzonsa ne, amma bayan haka, lallai mafi gaskiyar magana maganar Allah. Mafificin shiryarwa shiryarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mafiya sharrin al'amura ƙirƙirarru. Lallai dukkan ƙirƙirarre bid'a ne, kuma dukkan bid'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata makomar wuta. Allah ya katange mu ya ba mu kariya daga faɗawa cikin wuta. Ina ƙara yin salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma bayan haka, ya ku mutane, lallai Allah mai girma ɗaukaka yakan zaɓa ma bayi lokuta waɗanda za su yi amfani da su domin samun rahamarsa da kuma ba su dama don karɓar addu'o'insu don biya musu buƙatunsu na alkhairi na duniya da kiyama. Duk lokacin da Allah ya zaɓe maka ya ce ka gana da shi a lokacin, yana nufin ya baka dama ka zo ka roƙi abin da kake so domin a baka. Irin wannan ba sai a shekara kaɗai ba, kullum muna da wannan damar. Idan ka ga ka rasa samun amsa addu'a daga gun Allah, to ba ka yi amfani da lokutan da ya ce ka yi amfani da su ba ne. Amma Allah mai girma ɗaukaka lokutan da ya ba mu da yin sallah, kamar a ce lokacin sallar azahar, lokacin sallar la'asar, lokacin sallar magriba, lokacin sallar isha da lokacin sallar subahi, duka lokuta ne na musamman da Allah ya ba wa bayi domin su riƙa zuwa suna ganawa da shi a ɗakin Allah. Ba ka tantama ko buƙatar ƙarin bayani idan muka ce da kai a bayyane masallaci shine abin da ake kira ɗakin Allah, kamar yadda shi Allah da kanshi ya faɗi game da masu yin zikiri, ya ce cikin ɗakunan da Allah ya yi izini a ambace shi a ciki. Kenan masallaci ɗaki ne da Allah ta'ala ya yi izini a riƙa ambatonsa a ciki, kuma ana ɗaga murya. Za a karanta Alƙur'ani ana ɗaga murya. Za a riƙa yin sallah a bayyane ana ɗaga murya. Wannan ɗakunan da Allah ta'ala ya yi umarni ko ya amince a riƙa kiransa a cikinsu ne. Ganawa da shi a ciki ya fi dacewa fiye da ganawa da shi a kowane wuri, sai dai wurin da shi Allah ya nuna muhimmancin wurin, kamar misali a ce dutsen Arfa ko wajen hawan Arfa. Wajen hawan Arfa wuri ne da ake ganawa da Allah, amma wajen shi ba ginannen masallaci ba ne, sai dai za a kira shi masallaci domin ana iya yin sallah a wurin. Amma in ba haka ba, to ko ina da zai iya yiwa a ce wannan ginannen masallaci ne, ya fi dacewa a roƙi Allah a ciki fiye da kowane wuri. Kamar haka ne kuma lokutan da Allah mai girman ɗaukaka ya zaɓa ma bayi domin su riƙa ganawa da shi a cikin lokutan, babu shakka lokuta ne da suka fi dacewa. Irin waɗannan, kamar yadda na faɗi maka, akwai wanda ake a kowane rana, kamar lokutan sallolin farali. Za ka samu kowane sallan farali a makale da shi akwai sallan nafila. Duk ana son ka yi amfani da su ne wajen ganawa da Ubangiji, ka roƙi biyan buƙatar ka na duniya da kiyama domin a biya maka buƙatar. Bayan wannan akwai na sati, shine kamar Juma'a da muke ciki a yanzu. Ya zama to ranar Juma'a wani muhimmin rana ne. A'a, ranar Juma'a shine shugaban duk ranakun duniya.
Duk wata yini da aka taɓa yi a duniya, wunin Juma'a ta fi ta daraja, babu wata wuni ta kai wunin Juma'a daraja. Ibada a ranar Juma'a ya kai a ce ka yi ibada a ranar da ba na Juma'a ba sau Wannan a ɓangaren sati. A ɓangaren wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da a riƙa yin azumin nafila mafi ƙaranci sau uku a kowane wata. In ba haka ba, ga azumin Litinin da Alhamis. Duk ire-iren waɗannan ranakun ranaku ne waɗanda ake son a riƙa ganawa da Allah a ciki. A shekara kuma Allah ta'ala ya zaɓa mana wasu ranaku na musamman. Daga ciki na farko akwai watan Ramadan, wanda za mu yi kwanaki 29 ko 30 ana ta yin azumi a ciki. A cikin watan Ramadan ɗin Allah ya zaɓa mana kwanaki 10 na ƙarshe da za mu nemi Lailatul Qadar a ciki. Bayan wannan akwai lokacin sallan Idi, Idin azumin. In bayan an gama Ramadan akwai lokacin sallan Idi, shi ma lokaci ne na musamman na ganawa da Allah da za a biyan buƙata. Haka zalika bayan wannan sai lokacin aikin hajji, shi kuma a lokacin aikin hajji ana gama aikin hajji gobe sallah. Duka waɗannan ranakun Allah yana zaɓa mana su domin mu riƙa amfana da su wajen neman biyan bukatun duniya da lahira. Kwanaki guda 10 da za mu fara insha Allah ta'ala daga ranar Litinin mai zuwa, domin ranar Litinin insha Allah ta'ala zai iya yiwa ya zamo shi ne 1 ga watan Zulhijja. To kwanakin nan guda 10, Allah mai girma ɗaukaka da ya rantsuwa cikin Alƙur'ani ya ce, Allah yana rantsuwa da lokacin fitowar alfijir, sai ya ce da dararen nan guda 10. Babu wani malamin da ya saba kan cewa wannan dararen guda 10 ana nufin su ne wanda za su fara daga ranar Litinin zuwa ranar Idi. Waɗannan dararen ko ranakun guda 10 lokuta ne masu daraja wanda tsakanin malamai, musamman ma tun kan sahabbai, wasu su sun fifita waɗannan kwanakin guda 10 akan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kar kuwa ka manta cewa a cikin kwanaki 10 na watan Ramadan ne ake samun Lailatul Qadar. Saboda haka aka fifita dararen guda 10 akan kowace darare, da nuna cewa ana samun lada ninkin ba ninki a ciki. To amma duk da haka sai aka fifita waɗannan dararen guda 10 akan waɗancan. Dalilin a nan shine waɗancan ranakun guda 10 ko dararen guda 10 na ƙarshen Ramadan, dare ɗaya ne ake buƙata a ciki mafi muhimmanci, shine daren Lailatul Qadar. Amma waɗannan dararen guda 10, kowane dare mai zaman kansa ne. To a matsayinsu da suka kai wannan matsayin, sai a fifita su dararen nan guda 10 akan waɗancan dararen na Ramadan. Idan kuwa sun zamo sun fi daraja fiye da dararen Ramadan guda 10, to kenan ka fifita su akan dukkan darare. Saboda haka duk da cewa hadisan da suka riƙa zuwa akan falalan dararen guda 10, wasu su ba su da inganci, amma wasu suna da inganci, yadda suke tabbatar da cewa wasu sahabbai in sun karanta hadisan sai su tabbatar, ko in sun karanta aya sai su fifita waɗannan dararen guda 10 hatta akan ranar Juma'a, wanda Juma'a ita ce shugaban dukkan darare, dukkan uni Juma'a ce akan gaba. Amma duk da haka ana fifita dararen nan guda 10 na farkon Zulhijja a kansu. A nan abin da ake buƙata da kai, idan an faɗi maka cewa dararen nan suna da daraja, suna da fadala, ba lallai duk hadisan da suka zo a kai na fifita dararen akan dukkan darare da yadda ake sanya su cewa idan ka yi ibada a ciki ana nunkawa fiye da lissafin da wasu ke bayarwa, da ƙayyade wa mutane sallolin da za su riƙa yi a dararen. Idan ko ka ƙyale waɗannan, ka dai tabbatar da cewa lallai in ka yi ibada a cikin su kana samun lada, kuma ana lullunka lada fiye da sauran darare, wannan babu ko tantama. Amma ƙayyadewa da adadin da ya wuce tunani, ko ƙayyadewa da wasu salloli na musamman da za a riƙa yi a ciki da surorin da za a karanta, wannan da yawa ba su da inganci. Amma an faɗi, sai dai da yawa su kamar yadda na faɗi ba su da inganci. Kasancewarsu ba su da inganci ba sai ana ashe Sauran alkhairin da za a samu saboda fifita dararen da Allah ya yi da manzo akan sauran darare ya zama to ba a samu alherin ba. Don haka abin da ya kamata mu yi bayan Allah a waɗannan dararen, yawaita ayyukan alkhairi, sallolin nafilfili gwargwadon abin da Allah ya baka iko, azumin nafila gwargwadon abin da Allah ya baka iko. A irin wannan ba a ƙayyadewa a ce in ka yi guda kaza, duk adadin da Allah ya baka iko ka iya yi yana da kyau. Duk da dai dararen guda 10 ne, ba su kai guda 30 ba, balle a ce idan ka yi su duka ka daidaita su, ka daidaita da Ramadan, wanda kawai aka ce kar ya yi azumi a ranar Arfa shi ne mai aikin hajji. In ban da shi, duk dararen nan yana da kyau a ce Allah ya baka iko in ka iya kai azumi a cikin su duka. Idan baka iya ka yi a cikin su duka ba, ka yi abin da Allah ya baka iko. Duk lokacin da aka ce ana lullunka lada, to ko kuma ana lullunka zunubi. Saboda haka ka yi ƙoƙari zunubinka a dararen nan, a waɗannan kwanakin, musamman daga ranar Litinin zuwa ranar Idi, ka yi ƙoƙari ya zamanto zunubinka sun yi ƙaranci. Ba na iya cewa ba za a yi zunubi ba gaba ɗaya, amma ina cewa ka yi ƙoƙari ka karanta zunufin, zunubin su zamanto babu yawa, ka yi faɗa da su sosai. Duk yanda shaiɗan zai kawo maka shawarar yin aikin sabon Allah, ka dage ka yi faɗa da shi, ka ƙi aikatawa. Idan ka kasance a wannan halin, alkhairin ka zai zamo ya fi yawa akan sharrinka. Haka kuma akwai buƙatar bayyanar da ɗabi'u kyawawa, kyautata ma bayin Allah, yawaita sadaka, ka dage ka yawaita sadakoki, ka dage kuma har yanzu a wannan dararen ka kyautata ma 'yan uwa, abokan arziki, abokan hira, masu zama tare da kai a shago, maƙota da masu kama da su, da wanda kuke ofis guda ɗaya, duka daddage ya zamo tsakaninka da su kana kyautata musu, ka yi abubuwan alheri, ya zamanto ayyukanka kyawawa sun yi yawa a wannan lokacin, tunda ana lullunka lada. Ayyukanka munana, ka daddage in zai yiwu a ce ka tuba kwata-kwata ka bari, in ba iya yiwuwa ka tuba ka bari gaba ɗaya ba dai, to ka yi ƙoƙari a ce ka nisanci abubuwan gwargwadon iyawa. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma ƙayyade abubuwa da kuma sanya wasu sharuɗa ko wasu abubuwa waɗanda musulunci bai ce a yi ba, ko ba a samu ingantaccen dalili a kansu ba, barin waɗancan abubuwan shine mafi alkhairi. Duk wanda zai ƙayyade maka ce ka yi sallah raka'a kaza, ka karanta Fatiha so kaza, ko ka karanta qul huwallahu so kaza, da abin da ya kama da wannan, in babu ingantaccen dalili to ba a yi, shirme ne, ka bar mishi abin shi. Idan akwai ingantaccen dalili, idan ka yi Allah zai baka ladan da aka faɗi, idan kuma babu, ka yi watsi da abun. Haka nan kuma bayin Allah, yana da kyau a ce marka kiyaye harashe. Da yawan mutane suna barin harshensu yana faɗin maganganu da ba su dace ba, musamman ma a daidai lokacin da muke ciki a yanzu, lokacin da na san cewa ana matsalan primary election yanzu. Yanzu harasan mutane sai abin da aka girbe, da ƙarya da gaskiya da yaudara da kowane irin abu, harasan mutane a yanzu zai ta faɗi saboda neman biyan bukatan cin zaɓe. Lallai ne ya zamanto mutum yana la'akari duk abin da harshen ka zai faɗi, ka riƙa la'akari da abin da zai faɗi. An ce lisanuka asaduka in talakta hukuru, harshen ka shine zakin ka, in ka bar su zai kashe ka. A cikin hadisin Wabisa bin Ma'bad, manzo ya ce, shin akwai abin da ke sa a kifa mutane daga ciki a wuta a ita jan su, ba ce abin da harasan su ke girbe musu ne? Saboda haka ka daddage. Ba na ce ba za a tattauna akan abin da ya shafi siyasa ba, ba na ce mutane ba za su faɗi ra'ayoyinsu ba, amma kuma dai ka riƙa yin la'akari da abin da kake faɗi. Kar ka manta cewa akwai mala'iku ɗaya a dama ɗaya a hagu suna rubuta abin da kake faɗi. Saboda haka ka daddage, in za ka yi magana ka tauna, ka san me za ka faɗi. Ba wuya a daidai lokacin nan da za a samu ladan aiki sosai da yawa, za a ninka maka lada. Ba wuya ladan da ya kamata a baka, ka je ka ci mutunci ko ka zagi wani ko ka ci naman wani, ba abun mamaki ne ladan a kwashe a bashi ba. Kaga kuwa ya zama abun bakin ciki ko a ce ka ita wahalan ibadan ka wanda kake tsammanin ya taimake ka ranar alkiyama ka samu aljanna, amma saboda ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, an kwashe ladan an bashi.
A lokacin da ba dama ka sake yin wani aikin ibadan balle a baka wani ladan. Don haka bayan Allah, duk mutumin da ya sama kansa tunanin yana son ya shiga aljanna, to so ake ya dage ya irin aikin da ake shiga aljanna. So ake ya dage duk aikin da ke hana shiga aljanna ya guje ma abun. So ake ya dage ya yi ƙoƙari sosai, duk abin da zai sa a ce wani ya samu rabo a cikin ayyukansa na ibada, ya ƙwace abun, ya riƙe abunsa shi kaɗai. Da wannan insha Allah ta'ala za ka tsallake, za ka yi. Amma idan kana sakaci, ba ka kulawa, ka bari komai a wajenka halas ne, ka zama kuda, ba ka haramu, wa wannan halin babu shakka in ba Allah ya kiyaye ba za ka samu asara a rayuwa. Don haka mu zamanto cikin kulawa a kowane lokaci. Mutumin da yake da muraƙaba shi yake samu tsira a ranar alkiyama. Ma'anar muraƙaba, ka sa ido kan abu da kake yi, kar ka zamanto ba ka sa ido. In za ka yi magana ka natsu, ka dubi menene riba ko alherin da za ka samu a maganar. Wasu a irin wannan lokacin kuma, daidai lokacin da ake bukatan ka yi aikin da zai sa ka samu rahama, a daidai lokacin ne kuma wasu za ka samu sun amince a je a yi ta dambe-dambe. Wasu za su ba da shawara ko za a kai ga kashe mutum ma, matuƙar buƙatar su za ta biya sun yarda a yi. Wasu suna zuwa gun 'yan tsubu da bokaye domin neman biyan buƙata. Wasu ana ba su umarni a ce su kawo idon mutum ko abin da ya kama da wannan don a yi sihiri domin su samu biyan buƙata. Duk irin wannan sharri ne bayin Allah. Ka daddage kullum hankalinka da tunaninka, ya za ka yi ka tsira a gaban Allah. Duk abin da zai iya yiwa ka samu a duniyan nan, wata rana kai da abin za ku rabu. Wa'in ma abin ya ƙare, idan an baka matsayi ko an yi zaɓe, an zaɓe ka, ka zamo gwamna ko ka zamo ciyaman ko ka zamo ɗan majalisa ko wani matsayi da aka zaɓe ka kai, ana nan ana nan, kila bayan shekara 4 ba za ka ƙara komawa ba. Idan kila ka tsallake ka kai takwas, kila kafin a ce za ka sake ƙarawa da wahala, ba za ka ƙara ba. Zai yiwu bayan wannan rayuwanka yana da yawa, za ka yi ta rayuwa kuma bayan ka riga ka yi abubuwan da za su riga kai ka wuta, kuma ba ka yi istighfari ka tuba ka daina yin mugun aikin ba, kana nan da mummunan kuduri a zuciya, in ka mutu a wannan halin hasara ne. Kuma zai yi duk abin da ka samu ka tara ma abin ya kare kafin ka mutu. Ka je gaban Allah, abin da ka nema na gaskiya da rashin gaskiya ka haɗa, abin ya kare. Kai baka bar abin da zai amfane ka an rubuta maka sarkatul jariya ba, ka bar abin da zai sa a rubuta maka sharri bayan mutuwa. Don haka mu dage, Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa, ya gafarta dukkan laifukan mu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله الذي أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الناس، يا عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد اختار لعباده مواسم الخيرات وأوقات يقضي فيها حوائجهم ويجيب دعواتهم ويقضي لهم حوائج ويعطيهم ما يحبون ويعصمهم عما يخافون.
الله سبحانه وتعالى إنما اختار هذه الأوقات والمواسم لتكون لكم سبيلا إلى وجدان رحمته ومغفرته وكل ما عنده من الخيرات، فاجتهدوا فيها يا عباد الله لتفوزوا بما عند ربكم من الخيرات، وطلبوا الخيرات كله من عنده سبحانه وتعالى، فإنه سبحانه وتعالى قد وعد لكم بإجابة الدعوات، ولكنه أمركم بالاستجابة، يعني تكونوا مجتهدين في طلب رحمته وطلب إجابته سبحانه وتعالى. ولذلك قال: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إذا كنتم تستجيبون الله سبحانه وتعالى فيما تريدون، وأقمتم على ما يحب، وأطعتم الرب سبحانه وتعالى في عبادته وحده لا شريك له، فإنه معكم أينما كنتم بالعون والنصر. فإنه سبحانه وتعالى من هذه المواسم جعلكم 10 الأيام من ذي الحجة، يعني أوائلها، لتفوزوا بدعواته سبحانه وتعالى وتفوزوا بخيراته ومغفرته سبحانه وتعالى. لما قال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر، قال كثير بل أكثر المفسرين أن هذه العشر هي عشر ذي الحجة التي سنبدأها إن شاء الله يوم الاثنين. من المستحسن عند كل مسلم أن يكون لله سبحانه وتعالى عابدا، بل يكثر العبادة فيها ليفوز بما عند الله. فهذه الأعمال وإن كانت نافلة يمكن أن تكون لسببها تدخل الجنة وتجد أو تفوز من الله سبحانه وتعالى بالقرابة. فإنه سبحانه وتعالى بين أن عبده إذا كان يتقرب إليه بالنوافل يكون سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ورجله التي يمشي بها، ويده التي يبطش بها. إذا كنت تحتاج هذا الخير فلا بد أن تقوم بأعمال النوافل بعد الفرائض، إذ أنك لا تأتي بشيء أحب إلى الله سبحانه وتعالى مما افترض عليك، وبعدها ثم النوافل. وهذه النوافل لا يقوم بها إلا من اختاره الله سبحانه وتعالى للتقرب إليه، وإلا فكثيرا من الناس يتساهلون بها ولا يبالون بها، ولكن ذلك عليهم حسرة يا عباد الله. فاجتهدوا في طاعة الله وطلب خيراته لتكونوا من الفائزين. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم وأن يمن علينا بالثبات عليه. إياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. يغفر الله لكم وللمسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.